الرجيم. بسم الله الرحمن. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 23 ne ga watan Rabi'u Nisani, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo, masallacin da yake nan unguwar Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin babban malami, wato Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz, mai suna Alfitnatu fi Hayatul Anbiya'i was Sahaba, wanda wannan ita ce halka ta 87, sannan kuma shine darasi na 18 ƙarƙashin turkun najati min alfitan, hanyoyin da za a tsira daga fitina. Allah ka tsiratar da mu daga fitina duniya da lahira. Akwai ɗan uwa Malam Abdulrahman Kalusi Taufik daga Ghana, ya kawo min ziyara gida, shine dalilin da ya sama na ɗan akara. To shi ma ɗin yana sauri, gobe insha Allah zai koma Ghana. Malam Abdulrahman, muna maka fatan alheri, yadda ka zo lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya kuma mayar da kai Ghana lafiya. Akwai ɗan uwa kuma ɗaya daga cikin malaman addini, Malam Habibu Ahmad Jibrin, ya rubuta littattafai. Cikin littattafan da ya rubuta akwai littafin Tambihu Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaid Abil Abbas. Malam ya ɗauki aƙidu na 'yan ɗariƙu guda 333 ya tattauna a kansu. To shine Malam Taufik yake faɗa mun cewa a Ghana ya ɗauki wannan littafin ya sa shi a matsayin syllabus, ɗaliban da suke aji ɗaya, biyu, uku, 'yan sanawiya. Ya ce don ya fahimci yanzu galibi makarantun ahali sunna ɗalibai sukan fita daga makarantun ba su ma san hatsarin aƙidun ɗariƙun nan ba. Na ce kaga inda Allah zai sa yadda shi yana gane ya ɗauki wannan littafin, da malamai za su cire hassada, don sai ka cire hassada za ka iya. Don wani yana ganin da ya ɗauki littafin ya sa shi ma gare ji har haɗa nashi a ce ai nashi. To inda a ce yadda shi Malam Habibu ya ƙoƙari ya rubuta littafin nan, da duk makarantun Ahlus Sunna za su ɗauki wannan tsarin, a ce daga aji ɗaya na sanawi, biyu, uku, ɗalibai za su karanta littafin, su karanta waɗannan aƙidu. Yana da wahala a ce wai ɗalibin da ya karatu makarantar sunna wani abu na wannan tayarin ya ɗibe shi, sai dai kai wanda ba shi da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa ɓata, to wannan ba yadda za ka yi. Da haka muna masa fatan alheri. Sannan nan ina ganin akwai shugaban Ihya'us Sunna na Ahada Sunna da ke ƙasar Ghana, Alhaji Usman Kamaru, na ce Ghana, Kamaru. Muna tare da shi insha Allah. Na san ya ɗan fita, zai je ya dawo. Shugaba, muna maka barka da zuwa Najeriya da wannan masallaci. Wanda suke da littafi a hannun su, shafi 348. Malam ya ce kamata kunu yi walla alaikum, yadda kuke haka za a shugabance ku. To karatun sai dai a haƙuri kan yau ba shi da daɗi gaskiya, ko kuwa? Ko kuwa? Sai da ya yi haƙuri, karatun ba shi da daɗi yau. Yadda kuke haka za a shugabance ku. Baka ga wasu ba yanzu yayin da mutane ke neman abin da za su ci fafur masu rasa, wani ya tara kuɗi ya rasa yadda zai yi da su, ma kiwon macizai ke, sai gan shi da gona ƙatuwa wai ta macizai ce. Ko kai yadda ka ci karo da maciji a hanya ka iya damƙasa, in ka tafi can sai ya ce sake shi, sai a kawo kuɗi a baka. Eh, Allah ya sa mu dace. Kuma mun sha faɗa cewa wannan sunnar Allah ce a doron ƙasa.
Ba za ta iya karɓar wancan tsarin na mutane ba. Malin ya ce wata ta hadal unwan, ƙarƙashin wannan adireshin ne kataba Shehu Abdulmalik ko Abdulmalik Ar-Ramadani hafizahullahu ya rubuta littafi sunansa Kamata Kunu Yi Walla Alaikum. Kuma in Allah ya in mun samu lokaci ko ta hanyar shafar yanan gizo ne za mu karantar da littafin don ku gane cewa canja gwamnati ba shi ba ne matsalar mu. Ko an canza, ana nan ije da yau. Sai yake cewa ya ƙulu ma muktasaru, ga abin da ya faɗa a taƙaici: hadhihi kalima, wannan kalmar da ake faɗa, laysat hadithan nabawiyya, ba hadisin annabi bace. Wa in ishtuhira dhalika inda nasi, ko da an shaharantar da wannan a wajen mutane, wanda al'allamatul Albani ya kawo shi a cikin as-silsilatu ad-da'ifa, hadisi na 320, cewa wannan ba hadisin annabi ba ne. Walakinnaha hikmatun, sai dai wannan hikima ce darajat ala alsinatil wato al-ijtima'iyyin wal mu'arrikhin khassatan, wacce ta haɗu akan harshen mutanen da suke sun haɗu akan ta da kuma malaman tarihi cewa haka abin yake. Li'annaha qa'idatun sultaniya, domin wannan ƙa'ida ce ta shugabanci muttarida wacce take tafiya akan shi. Shahida laha al-bahsu al-istiqra'i litarih, bincike na tarihi ya tabbatar da cewa haka abin yake tafiya. Mun ce lokacin da Sayyidina Abubakar ya zo, yayin da ɗabakar mutanen su ne ɗabakar mutanen kirki na farko, sai Allah ya kawo mafi alherinsu sai ya ɗora. Sayyidina Abubakar ya taɓa tura Sayyidina Umar ya je alƙalanci a wani gari, sai da aka yi shekara ɗaya. In ya zauna tun safe har lokaci ya tashi, haka yake zauna, babu wanda ya taɓa zuwa ya kawo mai ƙara. Ya dawo ya ce masa aikin da ya sa shi ya fasa, ba zai ba. Ya ce, ya zan saka aiki ka ce ba za ka yi ba? Ya ce mutanen da ka tura ni in yi wannan cikin su ba su buƙatar wannan, don kowa ya san abin da Allah ya ɗora masa na haƙƙi ya tsare. Mace ta san abin da ke kanta na wajibi, ta tsare ɓangaren mijinta, mijin ya tsare ɓangarenta. Yanzu ku kalla, ɗazu mun je makabarta, wani malami ya yi nasiha, Malam Ismail. So ita nasiha in za ka yi ta, dole ka kalli yanayin mutanen da kuma alfas ɗin da za ka yi amfani da su. To da yake matasa ne, ya tattauna matsalar shan ƙwaya da matsalar sace-sace da ake yi da matsalar neman mata da matasa suke yi, sai ƙura ta tashi a makabarta. Na zo ne magana, na ce babban matsalar da ake fama da ita yanzu, yaran nan da ake ganin sun lalace, matasan nan, kaso 100 cikinsu yanzu 70 iyayensu ne suke da alhaki wajen lalacewarsu. Mutum ne zai je ya auro mace auren sha'awa kawai, da zaran ta haihu ɗaya, biyu, uku, sai ya rabu da ita, sai ya auro wata. Wacce zai auro yanzu, ko kwanan nan an kawo min kitsin yaro ƙarami cikin sanyin nan, wanda ke hannunta a wuni sau ɗaya take ba shi abinci. Da safen nan a cikin sanyi-sanyin nan da ake fara haka take zuwa bakin famfo ta buɗe famfo, da ruwan sanyi take wa yaron wanka. Yaron da ya taso bai da uwa a gida, ba wanda ya ji tausayin shi. Ya taso al'ummar da yake cikinta ba wanda ya tausaya mai. To kai dama in bai shi ma ran da ya samu dama, idan bai gallaza ma mutane uku ba, ya ja musu jafa'i ba, kana tsammanin shi kuma ya ji tausayinta ne? Ai ba zai taɓa yiwa ba. Na ce to mafi yawancin samarin nan yanzu lalacewa na rantse da Allah yana da alaƙa da iyayensu ne. Na ce kuma duk wani matashi da ka gan shi yana yin wata ɗabi'a mara kyau, ko ya askin banza, ko ya je ya sha ƙwaya, ko ya ɗauki makami ya saru wani, ran da ya zo duniya shi Allah ba haka ya ɗauki ɗan ya ba baban ba, lafiya lau ya ɗauka ya baka. Akwai yadda aka yaron ya zama haka, kuma dole sanda ka je gaban Allah ka tsaya ka yi ma Allah bayani ya aka yaron ya zama haka. So kaga sai ya ce ai ba su buƙatar wannan. Da ya ce ba su buƙatar wannan, shikenan. A ce shekara ɗaya, menene sirrin da ya sa Annabi har ya bar duniya? Kun taɓa ji an ce Annabi ya gina gidan kurkuku? Ka taɓa ji? Me ya faru? So da abinda Annabi ya ƙoƙarin wannan aikin da Allah ya ɗora masa, wa yuzakkihim ɗin nan.
Ka tsarkake ɗabi'arsu wajen gyara alaƙarsu tsakaninsu da Allah da kuma mu'amalar da suke yi da sahabbai suka gini kan wannan tarbiyyar. Ya zamanto Annabi bai da buƙatar sai ya gina gudan kurkukun da za ka yi laifi a kama ka je a kulle a can, bai da buƙatar wannan. To da Annabi ya bar duniya, sai aka ɗauko lokacin da ya zamanto jama'ar ita ce mafiya kirki, sai aka ɗauko mafi kirkinsu, sai aka samu su, shine sai da na Abubakar. Da sai na Abubakar ya bar duniya, nagartan mutane kwalitin ya fara raguwa. Ai sai da na Umar da ya zo bai kai sai da na Abubakar ba. Da nagartar ta ƙara raguwa, sai da na Usman da ya zo ai bai kai sai da na Umar ba. Da nagartar ta ƙara yin ƙasa, waye ya zo? Sai da na Ali. Da ka ga waɗanda suka gabace shi su ne afdalu a kan shi. Shi yasa a zamanin shi da aka samu matsala, wani ya zo yana ta complain, ya ce zamaninka an samu matsala iri kaza da matsala iri kaza. Sai ya ce masa, abin da ya sa kake kuka yanzu ana samun matsala lokaci na, lokacin Abubakar da Umar ba a samu. Ya ce saboda lokacin Abubakar iri na su ne talakawa. Ya ce yanzu ni kuma abin da ya sa nake samun matsala, irin ku ne talakawa, shi yasa nake samun matsala. Sannan da sai da na Ali ya tafi, waye ya zo? Ba Hassan ba? Hassan sai nagartarsa ba ta kai tawa ba ta sai da na Ali ba. Da sai da na Hassan i gaba ya bar shugabanci, wanda ya biyo na shida sai da na Mu'awiya ne, nagartarsa ba ta kai nagartar sai da na Hassan ba. Wanda ya zo na bakwai shine Yazidu dan Mu'awiya, wanda ba za ka taɓa haɗa kuma nagartar Yazidu da wa ba, da Mu'awiya, ba zai taɓa yiwa ba. To shine malam yake cewa fala takadu tahkumu jama'atu, ba zai yi kusa wata jama'a ta yi hukunci illa bima yunasibu mustawaha, sai abin da ya dace da matsayin ta min salahi na gyara, au ghairihi ko waninsa. Wa kullu sultani, kowane shugaba da kake gani, min tinata ra'iyatihi, daga yumbun mutanen da yake shugabanta ne, daga asalinsu yake. Da Allah yanzu da za a ɗauko shugaban ƙasa ɗan wata ƙasa aka je aka ɗauko aka kawo shi shugabanci Najeriya, ko ɗan Najeriya ne? Shine wa kullu ra'isin min tinati ra'iyatihi. Ko kuwa kowane shugaba da kake gani daga yumbun mutanen ƙasar ne, yana da alaƙa da su ake ɗaukowa shine shugabansu. Shine yanzu ciyaman na local government, tun daga nan ka fara, daga wata ƙasa ake zuwa aje a ɗauko, ko ɗan yankin ku ake ɗaukowa ya zama shine ciyaman. To duk in ka bibiya, in ka ɗauko gwamnan jiha haka, in ka ɗauko wane ne haka. Wa ma'alumin, abu ne sananne, annallaha, Allah subhanahu wa ta'ala, sallata Fir'auna ala qaumihi, ya ɗora Fir'auna akan mutanensa, li'annahum kanu ala mustawahu, domin suna kan irin matakinsa. Kama qala subhanahu, kama yadda Allah ya ce, fastakhaffa qaumahu, sai ya wawantar da hankulan mutanensa, fa ata'uhu, su kuma sai suka masa biyayya. Allah ya ce innahum kanu qauman fasiqina, lalle su mutane ne fasikai. Fa wasafahum, Allah sai ya siffanta su bil fisqi, da cewa fasikai ne. Falidhalika, saboda wannan ne, sallallahu alaihim, Allah sai ya dora musu man yunasibuhum, wanda zai dace da su. Qala Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fi Majmu'il Fatawa, a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce wal khafifu huwa safihu. In an ce al khafifu da Allah ya ce fastakhaffa qaumahu, shine wawa, alladhi la ya'malu, wanda bai aiki, bi amalihi, bi ilmihi, da ilminsa, bal yattabi'u hawahu, ya koma bin san zuciya kawai. Allah ya baka ilimi da hankali, sai ka ajiye hankalinka da iliminka, koma kana amfani da tunanin wani da son zuciyar wani. Ai mafi munin mutane wajen hasara wanda zai tashi yana ƙoƙarin sai duniyar wani ta gyaru, shi kuma ya yi hasarar duniyarsa da lahirarsa. Ku kalla ku gani, duk matasan nan da in harkar siyasa ta zo ake ɗibar su, su yi banga, su yi rashin mutunci, duk daga ƙarshe fa dan sai wani yayi ne, sai kuma in wanan yayi, su me suke yi? Babu abin da suke. Za ka ga buƙata ce ta ɗan wannan lokacin kawai ake musu, da zaran buƙatar ta biya shi kenan, an riga an gama. To shine malam yake faɗan wannan magana, yake cewa nasu ya nuna mutane suna tsinkar simara a amalihim, ‘ya'yan itace na aikin da suka yi.
Wa min hadhihi thimar, daga cikin wannan simar ɗin, amfani, tunda bishiya idan ta yi 'ya'ya mangoro, ba shi ba ne samar ɗin, amfanin da ake tsinka na mangoron. To halu mulukihim, halin masu mulkin su, fa innaha tabi'atun, domin ita bi take, lima yufariquna min a'mali, ga abin da ainihin wato suka rabu da shi na ayyukansu. Walidhalika, saboda wannan ne, yuqalu ake, liza, saboda wannan ne, yuqalu, ake cewa, zulmu al'ummali zulmatul a'mali, zalincin shugabanni zalincin aiki. Wal maqsud bil ummal, abin da ake nufi da shugabanni shine al umara wal mas'ulun, shugabanni da wanda aka ɗora musu matsalar da Allah zai tambaye su gobe alkiyama. Fa innahu kana yuqalu, ya kasance ana cewa fulanun amil, wa huwa alladhi ya'nuna bihi al-yawma, shine wanda ake nufi da shi yau ana ce masa alwali, gwamna ko shugaban ƙasa, wal muhafizu, da wanda za a bashi ajiyar amana al'umma, wa nahawuhuma, da makamantan irin wannan. Wayannan su ne. An fahimta yi? Sau da haka kakku taɓa ɗauka halin da ake ciki za a iya samun sauƙi, wallahi sai ta hanya biyu. Akwai wanda ya faɗa min da na ce masa ya za a yi, ya ce to aka rama kalla, in dai wannan maganin ne za a sha, to da yawa fa sai dai su mutu da cutar nan, ba za ta warware ba. Wai in dai sai an koma ga Allah ne za a samu mafita, to samun mafitar fa yana da wuya fa. Shi ya cire tsammani din shi bai garan da mutane za su koma ga Allah ba. Na ce jiki magayi, ko kuwa ba ka ake cewa ba, shin taba ɗan koyo. Mu dai aikin mu ne mu faɗa, ko ka yadda ko ka yadda, ni dama Allah bai turo ne sai ka yadda ba. In kuma da gwamnati muke da shi ne, to wannan kaga daban. In na sa doka baka yadda ba, in an jama sai in turo igwa, ko kuwa? Tun da yanzu kaga ai ƙarfi biyu ake amfani da shi. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf. To wajen al'amru bil ma'ruf din, in ta kai ba za mu gusar da banna ba sai mun ruguza gidanka dan tabbatar da maslahar al'umma, sai ai kaga wannan kuma tunda gwamnati ce ba yadda za ka yi, ko kuwa? To wannan shine al-istikhlaf.
Saboda kasantuwa tun daga su shugabannin su ya zama su ba su sakafa islamiyya.
A to ai abin kana maganan al-istikhlaf, na yi karatu a Maiduguri biyu ko na faɗa asbabun nasar guda 14. Yana da kyau ka koma kan shafinmu ka nemi wannan karatu. Na faɗa asbabun na nasara guda 14. Na yi karatu kan wannan matsala, sababin da zai sa karantar da addini za a ci gaba dai, ya zamanto ko ba a samu istikhilafi ba, shugabanci a doron ƙasa, ai kwalitin da ke sa Allah ya ba da shugabancin ya faɗa: wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Duk lokacin da imanin mutane bai ingantu ba ta hanyar su gyara Allah, alaƙar su da Allah, su imani mai kyau, wa yake maganin istikhilafi? Sannan in kana maganin cewa a zo a kafa daula a samu istikhilafi, wane ya zama shugaba, ba shi ba ne a hannu. Kai yanzu ka mutu, Allah ba zai tambaye ka ba an kafa daular musulunci ko ba a kafa ba, amma kai alaƙar ka da shi zai tambaye ka, ba ka ba ne? To hammun mu kowa ya gyara alaƙarsa da Allah, sannan ya gyara alaƙarsa da mutane. Idan wannan amfanin ya tabbata, in Allah ya kawo dalar musulunci daga baya, wannan sai zama samara ne na imani da aiki mai kyau. Ya shi ma sai zama 'ya'yan itace ne sakamakon imanin mu da Allah da aiki mai kyau. Shi yasa kullum nake jan hankali, duk da awar da kaga ta zo ta fara cewa za ta kafa daula ne, to ka ƙyale ta, fitina za ta kawo mutane, ka ƙyale ta. Ko ƙungiyar Izala ai cikin taimakon da Allah ya mata da bata zo cewa daula za ta kafa ba. A'a, aƙidar mutane ta lalace, aka zo aka ce za a kawar da biɗa a dawo da mutane kan sunnar Manzon Allah sallallahu shikenan. Wannan shine babban makasudi, wannan ita ce babban manufa. Ka lura? Yasa Malam Bubakar kuma Allah ya ji kansa, har ya bar duniya karantar da mutane addini yake. Ko nan da shekara 100 ne, sanda da Allah ya ga dama in ya kawo istikhlafin, wannan ganin damarsa ne. Amma mu yanzu babban abin da ake buƙata, kowane mutum a ɗaiɗaikunsa ya zamanto ya gyara alaƙa biyu: alaƙa tsakaninsa da Allah, alaƙa tsakaninsa da bayan Allah ‘yan uwansa.
Wannan shine abin da in lahira ka tafi akan wannan ma'aunin Allah zai tsayar da kai ya maka hisabi, akan shi zai kai ka wuta ko aljanna. Kuma sannan an zo an samu istikhilafi a doron ƙasa, sai zamanto har yau mutane halinsu yana da matsala. To ai mutanen da ka kalla ka gani mana sanda aka fara maganar shari'a, aka ga abubuwan da suka faru. Musulman da bai kamata su yaƙi addinin ba su kuma suka tashi suna yaƙar shari'a rai, ko kuwa? To wannan shi ne.
Alga wata malam, cikin ƙarƙashin nasin da kai bayani da ayar da kai shimfiɗa da shi, ƙarshe suka ce wa okay, wa Allahu lazina amanu minkum, wa Allahu lazina amanu minkum. Na ga wasu kan a wurin minkum wasu kan zo suka wani suka yi tafsiri su ce akan cewa wai ai ba duka ba.
A to ai dama cikin mu wannan ba min bace wacce take da alaka ta nuna sashi, ba su san ka'ida ba ne. Min ce da take bayanin jinsi. Ai ya kamata, ina ganin kaman a tafsirin mu na sako tana taba kawo min a Qur'ani, tana da lugar Larabci, tana zuwa da ma'ana ya kai guda 21. Ka lura? Saboda ka ba minkum daga cikin ku ba, a'a, ana nufin ku din gabaki ɗaya. Kaman wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima, ba za ka ce minhum ba, ba daga cikin su ake nufi ba, a'a. Kaman fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, ba za ka ce daga cikin annabawa ba. Wannan shine kuskuren da zaka ji wasu wajen fassara. Wasabiquna al-awwaluna, sai su ce maka minal muhajirina wal ansar. To al-adillatu min al-kitabi was sunna. Wannan maganar da malam ya faɗa, dalilai daga cikin Alqur'ani da sunna, wa fahmi salafil umma, da kuma fahimtar magabatan wannan al'ummar laha akan wannan matsalar. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin, duk abin da ya same ku na musiba, fa bima kasabat aydikum, saboda abin da hannunku ta je ta janyo ne. Wa ya'fu an kathir, dan ma Allah yana yafa abubuwa da yawa ne. To me ake nufi? Ana nufin cewa duk sanda kaga mutum musiba ta same shi, shi ya je janyo. Ai halin nan da ake ciki, kai ka tabbatar cewa ba duka ba ne suke da hannu wajen janyo me. To amma abin da ake nufi, duk lokacin da al'umma aka waye gari mafiya yawanta su ne suka fi da'a ga Allah, to al'umma tana samun sauƙi. Amma idan mafiya yawanta su ne suka fi saɓan Allah, masu ɗa'ar ga Allah su ne mafi ƙaranci, to a lokacin ne Allah sai ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum me. To yanzu a lokacin idan fitinar ta zo, ba za ta tsaya kan wanda suke saɓan Allah su kaɗai ba, har wanda ma bai saɓa ba Allah ba, fitinar tana iya zuwa ta je ta same shi. Da haka shine halin da ake ciki a Najeriya, ko kuwa? Wasu lalatattu sun je sun janyo ukubar da tana shafar waɗanda ba mutanen kirki ne ba ruwansu. Dan bai yiwa ka ce mutanen Najeriya kaf an lalace ba na Allah cikin su, shi yasa aka shiga wannan halin. Ko zai yi? Ba zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa ba.
Za ta mana. Wato bayanin nan da kake ɗazu da la'asar, na ji exactly bayanin Sheikh Sani Rijiyar Lemu. Wallahi yadda ka san kun zauna kun yi meeting. Ya ce in za mu canja shugaba 100, in za a canja 100, ya ce ba a canja hali ba. Ya ce wallahi za a natsi ne, ya ce Allah kaɗai san abin da zai biyo baya nan gaba. Dan ya ce shekaru 6 maganan da muke yi canji canji. A canja, ya ce kuma Allah ya canja mana ɗin da abin da muke so ci, amma tun da ba mu canja halinmu ba, ya ce ba baya aka yi ba, gaba aka yi. Ya yi dogon bayani a zamanin yadda kana bayani nan haka na ya yi.
To wannan ita ce maganar da ake so mutane su fahimta. Kaga wanda suke lizimtar wannan majalisi shekara 5 da ta wuce, akwai maganganun da in za ka faɗe su sai ka yi taka tsantsan kake faɗa su. Wata maganar ma in ba dan muna da ƙarfin hali ba da takifan da faɗarta za ka faɗe ta ne, wala ta kafa uku baha, ba kowace magana ta kake faɗa ba. A nan masallacin matasa, kai ka san abin da ya faru can. Karatu muke yi, daga kawai wani bawan Allah ya ɗauki nauyin karatun ana sawa a rediyo, aka zo wai ana aiko wasu su yi min gargaɗi, wai dan mai zan zo in faɗi saboda kawai yana da alaƙa da wata jam'iyya. Ina ruwana ne? Ni ba ɗan jam'iyyar kuwa ba ne, ko kuwa? Mu 'yan jam'iyyar Annabi Muhammadu ne. Mu da inda ka ga mun shiga, to kayansa muke tallata, ita muke cewa a zo a yi, kuma ita 100% muke yin ta, ita muke yi sak. To sai na faɗa, na ce a nan wajen, na ce na rantse da Allah idan mutane ba su gyara ba, wallahi idan wancan mai malfan ya tafi wasu suka zo, sai mutane sun kwammace, wallahi gara ma mai malfan da wanda za su zo. A nan wani dattijo ya ce ka aiko malam, Allah ko ya sauke in haka ne. Eh, haka aka yi ko ba haka aka yi ba? In ka ga rikicin da muka yi da mutane, malam, sai ka sha mamaki. So da lokacin hadafin mutane kawai suna kallon shugabannin su ne kawai matsalar su. Idan sun canja su, shikenan sun canja matsalar su. Haka suke kallo, kuma ba haka ba ne. Kuma ko shi wannan ɗin na kai yanzu da mutane ke kallon shi ne matsalar, in an canza ɗin, mutane ba canjawa suke ba. In ya tafi sai kun ce to kuma gara shi ma ɗin da wanda zai zo. Tunda ba kana kallo ba yanzu shugaban sojojin Najeriya yana mutane albishir cewa nan da shekara 20 wannan matsalar ta insecurity ma ba za ta ƙare ba. Ai albishir ne ko ba albishir ba ne? Eh, tun da jiya mun faɗa mun ce dama albishir ɗin iri biyu ne. Akwai albishir ɗin da za a yi maka cewa alheri yana zuwa, ko wanda za a ce maka to uquba ce ke zuwa. Shi yasa Allah ya ce bashirul munafiqina bi anna lahum, awa mutane munafikai bishara. So saboda haka wannan ba zai taimake mu ba. Abinda kawai zai ƙoƙarin komawa zuwa ga Allah da hanyar da tuba shine abin da zai sa Allah ya taimake mu. Bari ka ji. Wa kaunu sultanu zaliman, kasancewar shugaba azzalimi, yu'addu, ana ƙirga shi musibatan, wato wata musiba ce nukita biha al'umma, wacce aka ainihin wato jarraba al'umma da ita. Wa akhraja Abu Sheikh an Mansur bin Abil Aswad qala, ya ce sa'altu al-A'mash an qawlihi, na tambayi A'mash akan faɗin Allah ta'ala, wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimin ba'da, haka muke ɗaukan sashen azzalimai mu ɗora akan sashi. Yau idan ka tafi rayuwa cikin gidajen aure, in ka ɗauko mata 80 cikin 100 za su faɗa maka ba sa jin daɗin zaman gidan auren. Yanzu wannan wayar kaɗai yanzu mafi yawancin mu ta isa ta zama matsala tsakanin mu da matanmu. Wani dan rashin mutunci a gaban matarsa zai zo yana chatin da wata budurwa, kuma ta yi magana ya sake ta, tana ji tana kallo, sai dai ta haƙura tunda tana son zaman gidan aurenta. Ka kusan cin mutunci na ƙarshe, matarka ta aure ka zo gaban ko wata ta bugo maka waya a gabanta ka amsa kana waya da ita da sunan cewa ai waya budurwarka ce. To duk wannan kyasa-kyasan yanzu akwai su, suna nan suna faruwa. To wa haka sai ka ga yanzu in ka tambayi malamai masu karanta islamiyya za su faɗa ma. Wata sai ta yana da mace, sai wasu ƙatti ba sun tara kayansu fa na sawa su kawo a kawo mata wankau ta wanki a biya ta da shi take iya yin wasu al'amura na rayuwa, kuma tana da miji. Suna da yawa. Mu da muke, akwai matar da ta zo kwanan nan fa, muka ɗauki jari muka ba ta ta je ta yi sana'a, ta je mijin ya ɗauke kuɗin. Ta dawo mun na ce to wallahi a yanzu sai dai ki ɗan ƙara jira tukunna hatta ya ƙari Allah amuran kana mafa'ula. Yana da mata ɗaya, ya ƙaro nawa? Ɗaya, ɗaya, ya ƙaro ɗaya, uku. Aka za ka shiga matsaloli na rayuwa a cikin wannan yanayin. Kuma in ka ganta ba wata babba ba ce, yarinya ce wacce yanzu wajen neman abin da za ta yi kowane irin hatsari tana iya fuskanta, kowane irin hatsari tana iya fuskanta. To wayannan matsalolin akwai su yanzu. Akwai matar da ta zo ta kawo min ƙaran mijinta, suna da 'ya'ya shida da shi, ita ta bakwai. Idan ya tashi kullum naira 250 zai ba su. 250 ɗin da su za su ci abinci da safe, da shi za su ci da rana, da shi za su ci da daddare. Wannan ba baƙin azzalimi ba ne? Naira 250 ba, mutum bakwai da shi za su rayu da safe da rana da daddare. Ta zo ta kama harkar sana'a, ta fita ta je ta kawai rana ɗaya ya bushe iska, shi a matsayinsa na mai gida, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ya ce mata kawai shi fa ya gaji da fitan nan da take yanzu, kawai ko fitan da take ko aure. Ta zo ta same ni, za ta yi? Na ce mata in kin je ki faɗa mai ki ce duka za ki fita kuma za ci gaba da zaman auren duka biyun. Eh, na ce in ya matsa sai kin zaɓa, na ce shi ya zaɓan miki ɗaya.
In ya ga cewa za ki daina fitar, to ya ɗauki nauyinki. In kuma ya ga cewa a'a, ki ci gaba da fitan, ya haƙura da ke, shi ya zaɓan miki abin da ya fi sauƙi a wajen shi. Na ce amma ke kake zaɓa? Haka fa ake yi ba. To irin waɗannan matsalolin suna nan da yawa yanzu muna fama da su na mata. Eh, saboda haka sai an ji tsoron Allah, an duba girman Allah, an gyara. To shine malam yake cewa ma sami'tum yaquluna fihi, me kuka ji yana faɗa, suna faɗa a ciki? Qala, sai ce sami'tuhum, na ji su, yaquluna, suna cewa idan fasada nasu, idan mutane suka lalace, ummira alaihim shiraru, sai a ɗauko mafi sharrin su sai a ɗora musu. Ba haka muke fama ba yanzu? Eh, haka ake fama. Sai sa wani malami ya faɗa ya ce wa'ancan a baya ana ganin suna kama karya, ashe Allah zai kawo da su kama kashe za su ba ga ake ciki ba. Kaza fi durr al-mansur lis-suyuti wa qala at-Turtushi fi Sirat al-Muluk a mujalladin sa na biyu, shafi na 440 da 467, ya ce lam azal, ban gushi ba, asma'un nasa, ina jin mutane, yaquluna, suna cewa a'malukum ummalukum, ayyukanku su ne shugabanninku, kama ta kunu yuwalla alaikum, kamar yadda kuke haka za a shugabance ku. Yace ila an zafirtu bi hadal ma'ana, har lokacin da na rabauta da wannan ma'anan fil qur'ani, a cikin alqur'ani. Yace ina nan ina jin wannan kalmar tana zaga har na ci karo da wakadhalika nuwalli ba'da zalimin ba'dan, haka muke ɗaukan sashen azzalimai mu dora akan sashi. Yanzu ranar nan a karatunmu, wanda suke bibiyar shafinmu, akwai wata gora ba ta sandar gwaiba, gora ce. Muna karatu da daddare a gida, matana za ta fito daga korido, kawai sai ta ga wata mata ta karyo da gora a hannunta ta shigo min gida. To kaga ko kai ne namiji kawai kaga da daddare mutum ya shigo ma gida da gora, ai sai gaban ka ya faɗi. Ko da mace ce take riƙe da gora, ai dole tunani za ka yi, to amma hari za ka kawo, ta ina za ka tare goron nan? To mata na dai taka ta ɗanyi ƙarfin hali, wace ce ki, daga ina kiki? Shine ta ce wallahi ta zo kawo ƙaran mijinta ne, da daddaren suka yi rikici, wannan gora ya same ta ya mamaka mata. Wallahi gora ba ta sanda gwaiba ba. Na nuna goron, da na san zan yi wannan magana da na zo da ita kunganta. Na rantse da Allah, ko jaki aka buga da wannan goron an zalunce shi. Haka ya samu matan nan, kuma na kira shi ya tabbatar min da cewa eh, da gaskiya rarrafka mata goron nan wallahi. Sai ce to kai me ya faru? Ya ce ai fita take ba da izinin shi, bai sani ba. Kuma suna da wajen 'ya'ya bakwai da shi fa da ita ba. Amma ka taimai laifi, ya same ta ya dinga rarrafka mata gora. Haka ake. So saboda haka sai ya zamanto mu kan mazalunci ya mamaye rayuwarmu ta dama da hagu. Shi yasa Allah yake kawo wasu kodagan azzalumai sai ya dora akan mu, ko kuwa? Shi yasa in Allah ya so ya jarrabi mutane daga shugabanci yanzu na jiha, za ku samu to shugabancin ƙasa nan gaba ba ku san wa zai zo ba. Kuma yanzu Najeriya nan tana buƙatar yadda mutane suka lalace ba sa bin doka da oda, sai an samu wanda zai rufe idan shi ya shafa ma idan toka, ya karya, ya rusa, ya gurguza ba tare da tunani ba. To ina ganin ba aka mutane ba za su dawo cikin hayyacinsu ba, ko kuwa? Wannan kuma kowane ne oho, ko kuwa? Yawa, ina nan dai ina bin gefe, in lokaci ya yi kowane ne kuma kaji. Yawa, to wannan shine. Saboda haka wallahi tallahi zalunci ya mamaye rayuwarmu. Wannan na faɗa maka rayuwar aure ne kaɗai. Yanzu su ma matan da tasu matsala. Wasu mazan za ka ga suna iya ƙoƙari gurin tsare mutuncin matan, amma sai ka samu matan ne suke da matsala wajen tsare haƙoƙin ka ga duk kowane irin rashin mutunci tana iya. Yanzu ku ba kai ba Malam Muktar ba ka san ɗin a kowace mijinta zai ƙara aure ba. Ya ji ya yi ɗinki na set kaya masu tsada wajen 10, haka ta zo ta sa reza kowanne tun daga farko har ƙarshe sai ta kai ƙasa. Ya ce akwai bindiga a ɗakin shi, haka saboda jin tsoro da daddare ba ta bacci, haka za ta tashi a falo daga nan ta kai can, daga nan ta dawo nan, tana ta huci.
Ya ce to kaga daga hucin nan wata rana an ba sa'a ba, in ta yi tunanin ya kamata ta raraka mun wuta, wallahi wuta za ta raraka. Ka gani? Ka je ka duba ka gani, su ma suna da nasu rashin mutuncin da suke yi. Wata kaga mijin zai ƙara aure, duk abin da ya kamata na lallashi, har ma haƙƙin da ba nata ba a bata dan a zauna lafiya, amma ba za a zauna lafiya daga ƙarshe.
Wata majali ta bashi da zai aure ta ƙwace jali.
Wata ta ba mijin jali da zai ƙara aure ta ƙwace jalin. Ai shi da sauƙi da bata toya shi da ruwan zafi ba. Ba ga a kowace mai ta tafasa ba, ta zo ta antaya mai, aka yi magana ta ce ai saboda bala'in san shi da take yi ne, da ta ga zai ƙara aure, ta ga kawai tsabar soyayyen yasa ta ga kawai ya kamata ma ta soye shi da a huta. A gani? Allah ya sa mu dace. Wa kaza yuqalu, haka nan ake cewa ma ankarta, duk abin da ka kyamace shi min zamanika, na zamaninka, fa inna ma afsadahu alayka amaluka, aikin ka ne ya lalata maka shi. Wa qala Abdullahi Abdul Malik bin Marwan yake cewa ma an safuna ya ma'asharar ra'iya, ba ku yi mana adalci ba ya ku taron jama'ar da muke mulka. Turiduna minna, kuna nema daga gurinmu, kuna neman sirata Abubakar wa Umara, wala tasiruna fina wala fi anfusihim bi siratihim. Amma ku ba ku da hali irin na Abubakar da Umar, sannan ba kwa tafiya irin sirarsu. Ya ce nas'alullah an yu'ina, muna roƙon Allah ya taimaki kullun ala kull, kowa akan kowa. In ko kuke kan daidai, to Allah ya taimake ku akan mu. In mu muke kan, Allah ya taimake ku akan mu. Haka ake. Kaga wannan sarki ne, amma da yake wancan sarakuna na wancan lokacin suna da karatu, amsar da ya ba su kenan. Ya ce kuna neman mu mu zama irin Abubakar da Umar wajen yi muku adalci, ku kuma halinku bai zama hali irin na zamanin mutanen Abubakar da Umar ba. Ta yaya za a yi? Ba zai taɓa yiwa ba. Wa ƙala Muhammad Haƙƙi fi tafsirihi inda ƙaunihi ta'ala qul Allahumma, ka ce Allah shine wanda malikal mulki, imallaki mulki, tu'til mulka man tasha'u, Allah kana bayar da mulki ga wanda kaga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, sannan kana fusge mulki ga wanda kaga dama. Shi yasa wanda zai fito kawai ya ce shugabawa ne ya sauka, ina ganin baka san menene mulki da ƙarfin mulki ba. Da ka san menene mulki da ƙarfin mulki, ai ba a cewa mai mulki ya sauka. Shi yasa kaga Allah ma da zai tashi cewa tanzi'u, shi a matsayinsa na wanda yake mallaka komai da komai, cewa ya fusgewa yake. Idan kana so ka gane haka, wajen rai da Allah ya tashi cewa nazi'ati, yanzu wani abu ya faru a nan wajen, gashi dai cikin ɗakin Allah ne, wanda in za ka mutu ka tafi gaban Allah baka da damuwa, ko ana maka kyakkyawan zato. Amma yanzu wata matsala na faruwa a nan, za ku ga duk yadda mutum zai yi don ya ƙwaci ransa ya fita sai ya yi, sai da in abin ya fi ƙarfinsa ba yadda zai, sai ya haƙura mutuwa ta cin mai. To yadda ka ga yanzu ba, da wani abu zai faru sai ka iyayenka wajen ka kuɓutar da ranka, sai dai in mutuwar ta riske ka baka da yadda za ka yi. To haka idan mulki yana hannun mutum, billahi lazi duk yadda za a kada mulkin ya kubuce sai yayi, sai dai idan Allah ya nuna ƙarfin ikonsa, wanda shi dama inna ma amruhu idza arada shay'an ne an yaqula lahu kun, to shikenan kuma sai a haƙura ba yadda aka iya. Wannan shine dalili. To da ya face wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, sai ce ma'anahu, ma'anarsa shine in kuntum min ahli ta'a, idan kun kasance daga cikin ma'abuta da'a ga Allah, yuwalli alaikum ahlar rahama, sai Allah ya shugabantar muku masu tausayi da jin kai. Wa in kuntum, in kun kasance min ahlil ma'asiya, daga cikin ma'abuta sabo, da haka yuwalli alaikum ahlul uquba, sai Allah ya ɗauko ma'abuta uquba sai ya ɗora muku. Wa min hadha ma'ana qaulillahi ta'ala, daga cikin wannan ma'anar akwai faɗin Allah ta'ala, wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muna so mu hallaka wani gari, in ji Allah, amarna mutrafiha, sai mu umarci manyan garin su bi Allah a ciki. Maimakon su bi Allah, fa fasa fiha, sai su yi fasikanci a cikin ta, fa haqqa alaiha alqawlu, Allah ya madaukakin sarki ya ce sai kyacewar azaba ita tabbata ga mutanen garin dare ɗaya, fa dammarna ha tadmira, sai mu darkake ta Darkakewa, in ji Allah. Shi yasa duk wani saban Allah da zaka fita a garin nan yau da daddare kaga ana yi na garari, to wanka dai zaka samu mutarafiha ne. Yau ba ya ibadiyar lazina amanu ba ne, manyan gari ne za su taru ana wannan saban sai yadda hali. To shi yasa yake cewa taqdiru, abin da yake nufi, qala al-Munawi, al-Imam al-Munawi ya faɗa a cikin littafin sa Faidul Qadir, ya ce wa taqdiru bi qaumi ahli su'in su'an. Idan an samu mutane mummuna, sai Allah ya kawo mutane mummuna ya ɗora musu ta hanyar shugabanci. Fa innahu ta'ala innama yuwalli alaihim mutarafihim. Allah zai ɗauko waɗanda suke maziya daɗi, wanda ba su damu da addini ba, ya shugabantarwa da mutane, li adam istiqamatihim, dan rashin tsayuwar mutane akan tafarkin Allah. Walaqad sullita al-Hajjaj, an ɗora Hajjaj bin Yusuf alal umma, akan al'umma, bi zulmihi al-kabir, tare da zaluncin da yake da shi babba. Al-Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, zaka ji adadin mutanen da ya kashe, kuma gashi mahaddacin Qur'ani na yankan shakka, gashi ya san Larabci, gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza. Wata rana ba mamaki in wani karatu ya zo kan wani abu, da mu tsaya mai tarjaman Hajjaji bin Yusuf, malahu wa ma alaihi, abin da yake da shi na daidai da na kurakure. Shi yasa da yawan malamai in sun zo tarjamar sa kawai sai su a bar halin Hajjaji, sai dai in an je gaban Allah kawai. Dan hatta sahabbai ya kashe sahabbai wasu ba. Abdullahi bin Zubair dan da aka fara haifa a Madina, Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi ne kashe shi. So saboda haka kuma lalacewar mutane su ukuba ne Allah ya kawo shugabannin, amma ba shi ke nuna kuma abin da shugabannin suka yi na ɓanna ba in an je lahira su ma Allah zai ƙyale su, ba zai ƙyale su ba. Walamma ra'a al-Hasan al-Basri, lokacin da Hasan al-Basri ya ga tadammuran nasi, kyamar da mutane suke yi, min wilayatihi, na shugabancin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, bi sababi zalika, saboda wannan, nasaha lahum, nasiha ya musu, mustadillan bi hadhihi al-qa'ida, yana kafa musu hujja da wannan ka'idar, yana ce musu: innal hajjaja, Hajjaji da kuke ganin sa, uqubatun min Allah, uquba ce daga gurin Allah. To ka ɗauka duk wani wanda ka ga yanzu yana azabtar da mutane, shi ma uquba ce daga gurin Allah. Lam taku, wacce bata kasance ba a da, ai da ba Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi ne. Ku duba ku gani mutanen da aka jarraba da Hajjaju, ai mutanen Iraki ne. Duk wanda aka tura masa shugaba sai bai iya ba. Sahabban Annabi su yi ma wannan sahabin yau sharri, jibi su yi ma wannan, gata su yi ma wannan sharri, har matsala ta zo kan Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi, aka tura shi. Ran da aka fara tura shi a matsayin gwamna, ya je ya tara mutane a masallaci, kawai ya ga sun saba rena mutane da rena shugabanci da yin sharri da ƙage ga duk wanda suka ga dama. Ya tsaya yana ta kallon su sai da aka gama hayaniya kawai ya ce: "To, na ga kawukan wasu sun nuna, lokacin girbe su ya kuma wallahi zan girbe su." Yana gama kawai sai ya nuna, ya ce: "Wancan ku fita da shi ku kashe shi, wancan ma ku fita da shi ku kashe shi." Wadda kan mutane suka zama lalatattu, in ba an samu wanda shi kuma zai karya inda babu gaba ba, ba za a zauna lafiya ba. Sanda aka yi ta tura masa sahabbai lamba ta ɗaya ta kirki, yau sai ma wannan sahabin shari, ba sai Allah ya jarrabe su da Hajjaju ba? Shi ba maganin in ka zo da aya da hadisi ya fi ka iya, dan mahaddacin Qur'ani ne. In kuma ka zo da rashin mutunci ya fi ka iya. Bari za ka ji ya haɗa kowanne. Da ya musu nasiha sai ya ce: "To, fala tastaqbilu uqubatallahi bisayfi." Abin da yake uquba ne daga wajen Allah, kar ku ɗauki takobi ku ce da shi za ku magance matsalar ku. Shi yasa abadan a halin da muke ciki ba ma goyon bayan mutane su yi zanga-zanga. Wani malami wanda zai ce maka zanga-zangar jihadi ne, to tun da dai abin kirki ne, shi ya zo ya shiga gaba ya jagorance ku. Ai ba ma goyon bayan yin zanga-zanga, sannan ba ma goyon bayan ɗaukar makami a ce sai an canza shugaba. Amma dama halin da muke ciki ukuba ne daga gurin Allah, kamar yadda al-Imam Hassan al-Basri ya ce: "To, fala tastaqbilu uqubatallahi bisayf." Kar ku ɗauki takobi, wannan uqubar ta Allah, ku ce sai kun cire shugaban, sai kun kawo wani kunsa. Sai ya ce: "Walakin istaqbiluha bi taubatin wa tadarru'in." Ku fuskanci wannan uquba ta Allah da tuba da kankan da kai. Sannan wastakana.
Da sadda kai. Wa tubu, ku tuba, ku koma ga zuwa ga Allah, tukfahu tukfahu, za a isar muku akan abin da kuke gani wannan na uquba ya taso muku. Wannan yayi ta cikin rawahu Ibn Abi Dunya fil uqubati, wannan kuma sanadi ne ingantacce. Wa fi riwayatin fi tabaqat Ibn Sa'ad, ya ce wa jumal min ansab al-arab, da wata jumla daga cikin littafin ansab al-arab lil Balaziri a mujalladin sa na 8, shafi na 334, bi isnadin sahihin, ya ce annal Hasana, Hasan al-Basri, qala hu lamma ra'ahu yuharridu ala al-khuruj, ya faɗa wa mutumin lokacin da ya ga yana zuga mutane cewa fa lalle a ɗauki makami a yaƙi shugaban sai an canza shi. Sai ce fa ta'ammar tibata hadhihi al-qa'ida, ka lura da wannan ƙa'ida, bin nahyi, dangane da hani, anil khuruj inda salafi, wajen ɗaukar makami a yi faɗa da shugaba a ce sai an canza shi saboda ba mutumin kirki ba ne. Ka lura da wannan ƙa'ida. Saboda haka mu ba mu yadda da wannan tsarin ba abadan. Duk yadda shugaba ya lalace, to ku ta haƙuri, a yi addu'a, a koma zuwa ga Allah, a jira lokaci Allah ya canza wa mutane shi yafi. Dan duk yadda kake ganin ana cikin matsala, aka yi zanga-zanga ko aka ɗauki makami aka canza shugaba, to za ku ga bala'in da yake ciki siya nan. Amma qawmi Lutin minkum bi ba'i. Shekaran jiya ba mun yi program ba ranar Juma'a bayan da na ban nan, akwai dan uwa daga Sudan ya bugu. Eh, na baro Sudan, $100 na America bai wuce junai 3,500, amma yanzu $100 na America ya kai kusan 28,000 na Sudan. Abin da yake bai wuce 3,500 ya koma wajen dubu ashirin da wajen bakwai. Ya kake tsammanin rayuwa? Kuma cewa suka shi shugaban bai iya ba, aka zo aka tashi kura, aka yi zanga-zanga, aka canza shi. Yanzu a kan layin biredi h sai ka je ka kwana a layi, kana ji kana kallo, ka kwana lokacin sallah ta yi na asuba, sai ka haƙura da sallah asuba don ka samu biredi h. In ka tafi sallan asuba ka rasa, in ka tsaya jira, ka tsaya sai rana ta fito kana jiran h. Wannan duk kuma da ba su san wannan ba. Amma sanda shugaban yake kai Albashir, ganin suka yi ƙasar ana cikin wani yanayi, canza shi tare da rudu daga ƙasashen waje cewa za a yi musu kaza, za a yi musu kaza, suka ya matsa ƙasar. Sannan yanzu aka zo ci gaban da suka samu, duk wani abu na addini wanda ke ƙarƙashin gwamnati aka ce an soke, suna ganin sun ci gaba. Abin da babu na fasadi a fili a da yanzu ya fito fili. To su kuma su jira ukuba daga gurin Allah. Da ba giya, ba za ka ga giya a Sudan ba ana sayarwa, amma yanzu giya a fili ake sha. Shine ci gaban da aka samu. Eh, yanayin gine-ginen da suka yi, gini ne da ba zai yi ka zauna ba wuta ba, don a tsammanin su ba su taɓa tsammanin za a zo yanayin da Sudan za a ce ana ɗauke wuta ba. Yanzu ana ɗauke wuta ɗif sai ka ji ta tafi. Eh, ka gani, sai wuta ta kwana 2 ba a dawo da ita ba. Abin da ba a saba da shi ba na ƙwace, yanzu kana tafiya yadda ka ga ana yi a Najeriya, a ce ka miƙo ya ka ko a bar mama wuka, haka ake yanzu a can. Abubuwa sun riga sun lalace. To shi yasa muke faɗa muku, duk yadda kake ganin ana cikin matsala a yanzu, in wani ya zo ya zuga ku ya ce ku tada ƙura, in aka tashi ƙurar, billahi lazi matsalar da za a shiga tafi kuma wacce ake ciki. To gara haƙura a tsaya haka, ko kuwa? To shine yake cewa thumma, sannan huwa qalahu lil muwajihina, al-Imam Hasan al-Basri ya faɗa ga waɗanda suka fuskance shi, lil Hajjaj, cewa ka zo fa a tunkari matsalan Hajjajin nan, al-mubir, wanda yake mai hallakarwa ne, al-musrif, wanda yake maɓannaci, fi dima'i, a cikin zubar da jini, alladhi rawa fihi inda Tirmizi, wanda al-Imam Tirmizi ya ruwaito hadisi mai namba ta 2220 bi sanadin sahihin an Hisham bin Hassan qala, yake cewa ahsau, sun ƙirga, ma qatal al-Hajjaj sabaran, mutanen da Hajjaj ya kashe su ta hanyar sun yi haƙuri, fa balaga 120,000 qatil, ya kashe mutum sun kai 120,000, kuma a cikin su har da sahabbai akwai mutum 120,000. Shi yasa zaka ga malamai suna cewa in ka cire shirka da Allah, Ba a san wata fasadi a doron ƙasa wanda Hajjaji bin Yusuf bai ba. Mutum 120,000. To kalli sa ka gani, mutum 120,000. Wa huwa alladhi qala fihi az-Zahabi fi siyar, shine wanda Imam az-Zahabi ya faɗa cikin siyar, yace wa kana zaluman, az-zalimi ne, jabbaran, ɗan kama karya ne, nasibiyan, nasibi ne, maƙiyin ahlul baiti ne, khabisan, datti ne shi, saffakan liddima'i, mai yawan zubar da jinin mutane ne. Bal kai ba ma wannan makaffarahu ba'du salafi, a cikin magabata akwai waɗanda an samu sun ci Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi kafiri ne saboda abubuwan da na fasadi da banna a doron ƙasa, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. To kun ga wannan shine abubuwan da suke tafiya, mutum 120,000. Amma tare da haka da ya zo mutuwa haka yake faɗa, ya ce Allah ka suna cewa ba za ka ji kaina ba, Allah ina roƙonka, Allah ka ji kaina ka yafe mu. Ko haka ya faɗa. Babban malami Sa'id bin Jubair shi ya kashe shi. Sa'id bin Jubair, malamin tafsiri, malamin Qur'ani, shi ya kashe shi. Bayan da Sa'id bin Jubair duk ya gama guje-guje, ya je can ya je can, aka zo aka ritsa shi a Makka, aka kama shi, aka tafi wajen Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi. Da ya tambaye shi me sunanka, ya ce masa Sa'id bin Jubair. Abin da ya canza masa suna nan take, ce masa sai Shaqi bin Kusai, taɓaɓɓe ɗan karyayye, haka ya sa masa suna. Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. Daga ƙarshe Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi ya ce a kashe Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair ya ce za ka kashe ni, amma in Allah ya yarda bayana ba za ka sake kashe kowa ba. Kuma haka aka yi. Daga kashe Sa'id bin Jubair ya bar duniya ba daɗewa, Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi ya kama rashin lafiya, yana ihu yana kiran sunansa, daga nan kuma ya koma zuwa ga Allah shi ma. Kaga wannan karama ce ta waliyyi. Kamar yadda ya faru da su Shehu Usmanu da ɗan uwansa Shehu Abdullahi Gwandu. To wannan su ne abubuwan. To da haka malam yake cewa wa ala kulli hal, wa ala kullin, akan kowanne, fa innal gharda, manufa, min hada, daga wannan bayanin cewa anna aqalla ma qila fil Hajjaji, mafi ƙarancin abin da za a ce kan Hajjaju, innahu muslimun, musulmi ne, saffakul liddima, yana zubar da jini. Ma a zalika kana yunhi, ya kasance yana hani anil khuruj alaihi. Hasanul Basri yana hana cewa shi yana ganin hanyar warware matsalar ba makami ya kamata a ɗauka a ce sai an kusar da shi ba. Wa yu'tadaru, yana neman uzuri, yana cewa bi anna wilayatahu kanan uqubatan min Allah li dhunubin nasi, cewa shugabancin Hajjaji uquba ne daga wajen Allah saboda laifuffukan da mutane suke. Su ma mutanen Iraƙin ai haka suke. Ba ga Sa'ad bin Abi Waqqas ba, mutum ya zauna gaban Annabi ya karatu, ku zo ku ce wai bai iya sallah ba ma, sannan ku zo ku ce azzalimi ne. Akan zo a raba abu a ce a raba, ya handuma da babakere ya raba. Sannan ku zo ku ce a'a, akan tura mutane ya kamata a je yaƙi, shi ma ya ƙi zuwa, ya lafar ya zaman shi, kuma sahabin Annabi ne. Shi yasa wanda ya faɗa mai wannan ya miƙe ya ce la'adu wan nabi salasi, na rantse da Allah tun da ya faɗa abu uku a kaina, ni ma sai na yi addu'a akan abu uku a kansa. Ya ce Allahumma in kana abduka hada qama riya'an wa sum'atan, Allah inda wannan mutumin ya miƙe ne dan ya ƙulla man shari, ka tsawaita rayuwar shi, ka haɗa shi da baƙin talauci, sannan ka gitto da shi zuwa ga fitina. Jiya mun karanta a hukubatun mana tare, ku duba irin yaudarar da aka yi ma Imam Hussein a Iraki, da yadda suka kira shi yana zaune ya je suka mai abin da suka mai. Shi yasa sanda suka lalace sai Allah ya jarrabe su da wannan. Sai yake cewa kai yantabihu, dan su faɗaku, lima yajibu alaihim min at-tauba, ga abin da ya wajaba gare su na tuba. Allah yu'aliju, kada su magance asar dhunubihim, gurabin zunubin su, bisayfi, da takobi. Falyata'ammal hadhihi ad-du'atu al-harikiyun. Dan haka waɗanda suke da'awa ta motsa mutane a ɗauki makami a faɗa, su lura, in kanu bi hadha salafi ya taharrakuna, in dai suna motsawa ne don su riƙe karantarwar magabata, to ga yadda ake mu'alajar matsaloli idan sun faru. Wa rawad Dani fi Sunan al-Warida fil Fitan wa Ibn Asakir fi Tarikh Dimashq An Abil Jadd al-Asadi at-Tabi'i al-Abid annahu qala, ya ce yub'asu ala an-nasi mulukun bi dhunubihim. Ana taiwa da masu mulki ne saboda irin zunuban da suke. Sannan warawa al-Baihaqi fi Shu'ab an Ibrahim bin Hamsh al-Wa'id annahu kana yaqulu, yana ce: Allahumma bima kasabat aydina, Allah, saboda abin da hannunmu ta aikata, sallatta alaina man la ya'rifuna wa la yarhamna. Ka so ka dora akan mu wanda bai san mu ba kuma bai jin kanmu. Ba shi yasa ake cewa kada Allah ya dora akan mu wanda bai jin kanmu ba zai ji tausayin mu ba. To irin wa'annan wa qala Ibn al-Azraq, ana nuna cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Da haka mu dai muna ba mutane shawara, hanyar kenan ƙwaya biyu: mu koma zuwa ga Allah ta hanyar tuba, a yi ta addu'a, Allah ya kawo mafita. Duk wanda ya zuga ko ya ce a ɗauki makami, to shi ya fara fitowa gaba ya jagoranci ɗaukan makami. Kaga ya yadda cewa abin arziki ake ko? To wannan shine yadda ya kamata ake. Da haka muna roƙon Allah, Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Mu namu kurakuran, Allah ka ba mu ikon gyara. Su ma shugabannin nasu kurakuran, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon gyarawa. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.